Masana'antar Kannywood Sani Musa Danja ya miƙa saƙon bangajiyarsa ga waɗanda suka samu halartar zuwa wajen ɗaurin auren 'yar tasa. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi mai daɗi, haka zalika ya faranta masa. Sai dai ana wata ga wata. Waɗansu mutane sun fara faɗe-faɗe a dangane da Sani Danja yayin da suke bankaɗo sirrin ɓoye da shi da Mansura Isa, tsohuwar matarsa. Yayin da suke bayyana wa duniya cewa a ita kanta Mansura Isa ba ita ce ta haifi wannan yarinya ba. Haka zalika Sani Danja ba shine mahaifin wannan yarinya ba. Mahaifin wannan yarinya shine nan yayan a shi kansa Sani Danja, da ya kasance yayan Sani Danja har ta kai ta kawo ga cewar ita yarinyar an rene ta a gidan Sani Danja, wanda aka tabbatar da cewa yarinyar ma kamar marainiya ce. Wannan maganganu ne irin wanda ake yadawa a duniya, wanda kuma ba su zama lalle a ce haka ɗin ba ne. Allah dai shi ya baiwa kansa sani. Yayin da ake yada wannan propaganda, waɗansu sun fara approving da wannan magana, ma'ana dai sun fara karɓarta, sun fara yadda, yayin da suke ganin cewa wannan al'amari zai iya zama gaskiya, duba da yanayin yadda ɓangaren da ake kallon cewa a shi kansa Sani Danja ya kasance a mutum ne mai kawaici, haka zalika mai haƙuri, watakil zai iya riƙe ta a matsayin 'yarsa ba tare da an sani ba, ya bata kulawa kamar 'yar da ya haifa a cikin cikinsa. Haka zalika ita ma Mansura Isa, tun da soyayya ce tsakaninta da Sani Danja, babu yadda za a yi ta ƙi rainon 'yar a yayan Sani Danjan. Akan haka waɗansu mutane suka fara yarda da wannan magana da wannan batutuwa da ake yi. Sai dai kuma ta wani fannin yanzu haka mun fara tabbatar da cewa wannan yarinya a gidan Sani Danja ce, yayin da na jiki jikinsa suke taimai murna haɗe da a saƙo irin na gaisuwa a dangane da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ya aurar da 'yar tasa, da kuma yanayin yadda waɗansu waɗanda suke a kusa da shi, ma'ana dai waɗanda suka san shi suka san wane ne shi, ba su taɓa bayyana cewa ba 'yarsa ba ce. Sai dai yanzu da lokacin shagalin aurenta ya gabato, yanzu an fara bincike haɗe da cece kuce akan yarinyar, yayin da aka binciko cewa Sani Danjan ba shine mahaifinta ba, asalin mahaifinta yayin Sani Danja ne. Akan haka aka tsaya, waɗansu mutanen kuma suka fara a yi kansa faffaɗa wa mutane maganganu irin inda suka kasance sun yi wannan ƙarya. Lalle babu shakka wannan babban al'amari ne ta yadda aka rasa gane inda za a ɗinke bakin buhu, ta yadda ya farke farkewar ba daidai ba. To masu mu ne yau da kullum, a ɓangaren bikin wajen gidan Sani Danja mun hango manya-manyan jaruman masana'antar Kano, sai dai ana raɗe raɗin da cewa ba a hango manya-manyan jaruman masana'antar Kano ba, wasu daga ciki wanda har aka fara ganin cewa watakila akwai wani abu tsakaninsu da Sani Danja, duk da ya kasance mutum ne wanda an riga da an shaide shi a duniya ba shi da faɗa, haka zalika ba shi da fishi, yana fatan ya zauna da kowa lafiya. Akan haka aka yabi jarumin Sani Danja, amma kuma waɗansu mutanen sun ce akasin hakan ne, shi kansa Musa Sani Danjan bai da kyakkyawan mu'amala da mutane, shi yasa ba a hango wasu jaruman ba. Daga cikin jaruman da ba a hango ba a hotunan da aka saki zafafa akwai jarumi Ali Nuhu, akwai Dauda Kahutu Rarara da sauransu, da su irin su Adam A Zango da dai sauransu, da tsofaffin dai jaruman masana'antar Kannywood, mawaƙa da su Abubakar Sani, suwaye suwaye. Lalle babu shakka Siya ko Muhammad dai an hango su, duba da cewa aminin Sani Danja ne. To masu mu ne da kullum, wani irin ƙarin bayani za ku iya yi a nan? Waɗansu kuma suka ce tafiyar siyasa ce ta raba su, shi yasa ba a hango su ba. Muna jiran ra'ayoyi.